Haƙƙin 'ya'ya akan iyayensu, kashi na biyu. Kamar yadda ya gabata a kashi na ɗaya, mun yi tsokaci akan haƙƙin 'ya'ya akan iyayensu. A wannan lokaci za mu tattauna abubuwan da suka shafi haƙƙin 'ya'ya masu muhimmanci. 'Ya'ya amana ne, kuma za a tambayi iyaye a kansu ranar alƙiyama. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa, kuma mutum mai kiwo ne akan ahalin gidansa, kuma za a tambaye shi dangane da su. Kuma mace mai kiwo ce akan gidan mijinta da 'ya'yansa, kuma za a tambaye ta dangane da su. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Ɗaukan nauyin tarbiyyar 'ya'ya da kulawa da su tana faɗawa ne akan iyaye a matakin farko. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa:
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة.
Ma'ana, ya ku waɗanda suka yi imani, ku kare wa kanku da iyalinku wata wuta makamashinta mutane da duwatsu ne. Ibn Umar, Allah ya ƙara yarda da shi, ya faɗa cewar, ka ladabtar da ɗanka, domin kai za a tambaye ka game da shi, me ka ladabtar da shi a kai, kuma me ka koya masa. Iyaye biyu su ne suka fi kowa matuƙar tasiri a game da abin da 'ya'yansu za su kasance a nan gaba. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa, babu wani abin haihuwa face an haife shi akan fitra, wato addinin daidai, sai iyayensu su yahudantar da shi, kuma su nasarantar da shi, kuma su shirkantar da shi. Wannan hadisi Muslim ne ya ruwaito shi. Sai manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya sanya lalacewar fitrar da canja ta daga imani zuwa kafirci sanadiyarsa abin da iyayensa suka koyar da shi.